أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce, aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikkumul mautu, mutuwa za ta kai muku farmaki ta tadda ku. Mutuwa ba ka da maɓoya daga gare ta. Mutuwa ba ka da, ba ni da, ba ku da, ba su da, ba mu da malaba inda za ka laɓe gabarinta. Saboda mahaliccinta ya ce aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikkumul maut. To bari muku tambaya, tambaya ta tajwidi. Shin wani ce aina ma takunu yudrikukumul maut, yudrikukum, saboda kaulasan ne guda biyu, yayi daidai? To ya ka kaulasan biyu, yudrikukumul maut. Shi makarancin mu ai ba haka karanta ba, ya ce yudrikkumul maut. A to me ya cinye kaulasan ɗin farko? To sai wani ya ce to ai ni na ga kaulasan ne biyu kafin biyu, ni zan ce yudrikukumul maut. Yayi daidai ko bai daidai ba? Na'am, yayi daidai? Wacce murya ce na ji ta faɗa? Yayi daidai? Yayi kuskure. Menene dalilin kuskuren? Eh, akwai dalili ai. Yudrikkum ana kiransa idgham mutamathilain, ko ba ka ba? Da jinsi da kamanni ɗaya ne, kawala sadaka zaka shigar da cikin ɗaya. Yudrikkumul maut. Araftun? Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku. Mecece mutuwa to? Suka ce mutuwa yanayi ce, wata halitta ce wanda kan zamanto dalilin katsewar alaƙar ruhi da gangan jiki. Shikenan. Kaji definition na mutuwa. Ita kanta mutuwa Allah ya halicce ta. Dan ya ce allazi khalaqal mauta. Kenan halitta ce. Saboda wata halitta ce wanda ta zamanto dalilin katsewar alaƙa tsakanin gangar jiki da ruhi. Da aka halicci gangar jiki sai aka ce rai zo ka zauna a wannan unguwar, wannan jikin mai suna jiki na lokaci kaza, duka duka shekara kaza, shekara 130, kai rai zauna na minti ɗaya kawai. Baya faruwa ne? Ɗan da aka yi ɓarin shi ai sai da rai ya zauna. Mai duka ya ce ba na son ka zo duniya, koma inda ka fito. La ilaha illallah. Kun san Allah? In na ji an ce jariri an haife shi ya koma, ni dai kam sun ce Allah sarki ya ji daɗi. In na kalli duniya, na kalli bala'in da ke ciki, na kalli mutuwa da muke fuskanta, na kalli zunubaina da kasawata, sai mu kaina kuka ce shi ko wannan yaro waye taɓa, waye saba, Allahu alam. Sai ka ce ya ji daɗi, musamman kuma ɗan musulmi ne. Amma kai da alƙalami ya dinga kai kawo a kanka na lada da zunubi, to ka shiga taitayinka. Shi ya tafi, ƙila ma ya zamanto dalilin ceto ga iyayen shi. Ba ya tabbata hadisi ba? Saboda mutuwa wata halitta ce, ina maimaitawa, da ke zamanto sababi na katsewar alaƙa tsakanin gangan jiki da ruhi.
Ɗaya kenan. Mutuwa tana da ɗabi'u kamar biyar. Farko dai, ita ba ta jira, wannan halinta ne. Na biyu, ita mutuwa ba ruwanta da waye kai, kawai tana yi ne indiscriminately, ba ruwanta da kai malam ne, almajiri, basarake, a'a. Na biyu kenan. Na uku, ita umartatta ce, bisa umarni mai duka take aiki. Na huɗu, ba ka ganinta. Da ɗan adam yana ganin mutuwa kuma da yana da iko akan ta, da ya bindige ta. To ba yadda ba, aka take zuwa kawai. Sannan na biyar cikin halin mutuwa, ita ke mayar da 'ya'ya marayu nan take. In ka so ka ƙara na shida, ita ke mutum transfer, ta ɗauke shi daga gida ƙerarre, ni'ima ni'imtacciya, ta mai da shi ɗakin turbaya. Sai ka ce jiya gashi nan, yau gashi nan. Na sha gaya muku abin da ya faru game da marigayi Abubakar Audu, tsohon gwamnan Kogi, Allah ji kanshi da rahama. Bayan ya rasu, dan abin ne yana cikin kwakwalwata sosai, sai aka nuno hoto, aka ɗauko ofis ɗinsa na executive governor a Lokoja, sannan suka ɗauko kabarin. Kasan mutane hanyar WhatsApp ɗin misali, sai suka ce, "He was once here, now he is here." Once, a da yana nan ofishin, yanzu kuma ga inda yake, ga ofishin, ga kabarin. Ba sai an ja maka aya ba, ya ishe ka karatu ga mai hankali, kuma za ka ce ƙarya ba ne. Araftum? Saraka Allah ta'ala ce duk inda kuke mutuwa za ta riske ku fa. Haka ne kuwa?
Na'am.
Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna kan benaye, shine buruj, burji. Kana da irin su Burj Khalifa a Dubai, burj, burj, burj. Ai suna suka sa mansion, gida na isa, suna ce da shi burj. Kana da ƙasashen da suke da ginin da in ka ɗaga kafin ka gani sai hularka kusan ta faɗi, kaga hawa 120. Twin Towers na America hawa nawa ne? To Allah ce ko da kuna cikin irin waɗannan gidaje can ƙololuwa, kuna ganin ba mai ganin ku, mutuwa za ta je. Ita ba ta buƙatar permission, ba ta buƙatar visa, ga ta ta zo. Allah ce walau kuntum fi burujin mush, walau tufidul mubalagha fi ibtiad fi itqan al-binya, ko da kuna cikin buruj, wato ainihin gine-gine na isa, in ka so ka ce fada-fada na isa, mushayyada, waɗanda aka ƙera aka kyautata gininsu daga attashid, mutuwa sai ta riske ku. Allahu akbar. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce me? Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Allah ce kafiran nan na Makka, in wani abu ya same su mai kyau, suka ci riba a kasuwanci, kaga hasana ce, suka samu haihuwa, hasana ce, sai su ce a wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik. In suka gamu da talaulautuwa kuwa, wato bala'i ko annoba ko tajarifi ko mayata, sai ce Muhammadu ne ya janyo mana haka, saboda yana zagin gumakanmu, da haka suka yi fishi suka azabtar da mu. Kenan canfi ba dan yau ba ne. Arabtum?
Na'am.
Sai Allah ce me? Qul kullum min indillah. Gaya musu da mai kyau din da mara kyau, min indillah, duk daga Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna, me ya samu waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa fahimtar mazance. Na ce ya hada da aya ta gaba domin suna da alaka ne, sai mu fassara su. Sai Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abu mai kyau in ya same ka to daga Allah ne. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, mummuna kai ka janyo. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aika da kai. Mun aika ka. Karka ce mun aiko ka, Hausa ba ta yi ba. A Hausa orthography sai dai ka ce mun aika ka ko mun aika da kai, ko ka ce mun aike ka, ba mun aiko ka ba. Masu faɗa suna kuskure a Hausa.
Mun aike ka zuwa ga mutane rasulan a matsayin manzo, wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya shaida ne akan haka. To in ka kalli ayar da kyau da ayar da ta wuce da wannan, sai ka ga kamar akwai cin karo ko? Ina littafin Allah? Dalili, aya ta farko Allah yana cewa da mai kyau da mara kyau duk daga waye? Amma aya ta gaba sai ce a'a, mai kyau daga Allah ne, mai kyau daga kanka ne. Mummuna afwan, kai ka janyo. Amma aya ta ce duk daga Allah ne. To nan ake samun sarƙaƙiya, ya za ka warware su? Sai ma abota ilimi, Allah ya ƙara musu albarka, ya ji kansu wanda suka cikinsu, Allah ka samu ya koyi da su. Sai suke cewa abin da ake nufi da suka ce in mai kyau ya same su su ce daga Allah ne, mummuna daga gare ka ne. Allah ya ce a'a, mai kyau daga Allah ne, mara kyau ka janyo. Eh, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne ta fuskar halitta. Abin da ake nufi kenan ta fuskar halitta. Yanzu ka ɗauki misali, da zakara da maciji, wanne za ka sa a ɗaki ku kwana tare? Na'am, shi maciji mai laifin shi? Kamar duk waye yi su? To shi ne ma'anan duk daga Allah ne. Eh, by default, ta hanyar halitta. Giya ba haramun ba ce? Waye halicci kayan haɗa giya ɗin? Shayi ba daga Allah ba ne? Wanne ne za mu sha shayi? Wancan haramun ne. Amma duk waye mahaliccin? Amma ya baka hankali, eh, na yi wannan don ka san hikimata ne, wannan na halatta, wannan na haramta. To da Allah ya ce duk daga Allah ne, eh, ta fuskar wannan suna kiransa alqada'ul kauni ko alqada'ul qadari. Ba ku gane ba ko? Wani mutum ɗan uwansa ya sata, sai ce da Sayyidina Umar, ya sarkin musulmi, Allah ne ya kaddara mai sata. Ka ƙyale shi. Ya ce eh, Allah ya kaddara ya sata, kuma Allah ya kaddara sai mun yanke hannun shi. Kun gane? Saboda haka da mai kyau da mara kyau daga Allah ne. Sai Allah ce me yasa ba su da tunani ne? Amma a nan gaba sai Allah ya ce mai kyau daga gare ka ne. To wannan suna kiransa alqada'u shar'i, hukunci na shari'a. Wancan misali da na baku, da ka sa zakara a ɗaki, zakara zai sare ka ne? Ba kai ne ma za ka sare wuyan shi ka yanka ka ci ba? To kaga hasana kenan. Da ka je ka ɗauko, ko in ce ya je ya ɗauko kumurci saboda sakarci, kumurcin ya ta'addanci, da Allah laifin waye? To shine famin nafsika kenan. Wancan ta fuskar halitta da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne, amma ta fuskar shari'a gashi. Saboda wanda misali yayi sata, eh, Allah ne ya hukunta, mun ji Allah ne ya hukunta, kuma Allah ya ce a yanke hannu. Ban gane ko kun gane ba. To akwai misalai da yawa a nan. Shi yasa misali likita in ya ce da kai maganin nan ka sha so biyu a rana, ƙwarewa ce, kar ka sha sama da haka. Mutum ne fa Allah ya ba shi ilimi, yana iya kuskure, amma ka yadda ka bi dokar saboda kana kiwon lafiyarka, amma ka tsare. Kuma shari'a inda za ka sha maganin ka hambuɗa sau 10 ka mutu, to za a hukunta ka kashe kanka. Za ce ai ga abin da likita ya ce, me yasa ya kauce? Tunda kai ba filinka ba ne alal misali. To idan dan adam kenan ya ce ga doka ka bi, to Ubangiji mahalicci fa. Kaga komai a rayuwa na da ka'ida. Yanzu idan ka su kwano mota ka zo gangara, ga mutane a gabanka, me za ka taka, totur ko birki? Sai ka ce ba komai, Allah mai taimako ne, sai ka kunzuma wuta ka taka totur. Me ka yi? Kashe kai. Hukuncin waye? Laifinka ne. Ka'idar a nan ka taka birki. Ga misalai da yawa. Saboda wannan shine wannan ma'anar ayar, ka gaya musu ma asabaka min hasanatin fa min Allah. In ka ga mai kyau daga Allah ne. Ba muna azumi ba yanzu? Ai mai kyau ne. Ba za mu samu lada ba? Allah zai ba mu, ya ma ba mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga hasana kenan. Sai wani ya ƙi, zai gamu da wato sayyi'a, fa min nafsika. Dan ƙi kai, ya baka lafiya, Kaga wata ɗin kuma an sanar, kuma kaga mumine suna yi, sai ka zaɓi ka zama daban da su, kuma kana ƙarir kai cikin su kake misali. Araftun? Suna son ku gane bambanci tsakanin alqada'ul kauni da alqada'ul shar'i. Akwai hukunci na yanayin halitta, akwai hukunci na shari'a. Saboda haka Allah ya ce mun aike ka ga mutane. Nan sai Allah ce wa arsalnaka, ya ce lil arab, ya ce li ahli Makka, linnasi jami'a, ga dukkanin mutane. To wannan shi ke nuna maka abin da muke kira alamiyatul risala ta'addudiyyan. Saƙon manzon Allah yana da gamewa ta fuska biyu. Akwai alamiyya geografiyya ta'addudiyya, akwai alamiyya ta'abbudiyya diniya. Abinda muke faɗa da turanci wato the universality of Islam geographically, universality devotionally. Geographically, manzon Allah bai taƙaita ga geography ɗin Makka ba kawai, duk duniya shi manzo ne. Kun gane? Shine geographical nature na wannan universality ɗin kenan, gamewar. Sannan kuma wannan saƙon yana da abin da muke kira devotional universality, wato gamewa ta yanda ibada a musulunci komai ibada ne. Akwai universality a ibada. Mu a musulunci cinka ibada ne, kwanciya ibada ne, sa zobe ga inda manzo Allah ke sa zoben shi a yatsan ƙarshe, don kusan da wannan. Amma ya halatta ka sa anan, amma in sunna za ka bi cikakkiya ga inda yake sa zobe alaihi salatu wassalam. Ka san komai sunna ne. Cin aswaki, kwanciya ɓangaren dama, shiga ban ɗaki da kafar nawa ne? Kafar hagu, ka fito da kafar, yani komai naka. An gane? Neman aure, kusantar iyali, komai an ba wa kulla shay'in fassalnahu menene?
Tafsila.
Tafsila. To wannan shi muke nufi da gamewar musulunci ta fuskar ɗaiɗaikun mutane da gamewar musulunci ta fuskar ibada, komai ibada ne. Saɓanin bature da ke cewa Allah daban, addini daban. We render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God. Wannan ƙauyanci ne, kidahumanci ne. Allah daban, addini. Mu a musulunci alhamdulillah shiga ban ɗaki ma ibada ne, siyasa ibada. Shi yasa duk ɗan siyasan da ke cewa mun karo kawo mana addini cikin siyasa, muka ce ku ji tsoron Allah. Wallahi sai mutum ya ridda in kai wannan magana, sai ka yi ridda. Ba abin da ba musulunci ciki. Sannan irin waɗannan 'yan siyasan suke ci da musuluncin, sai su liƙa hoto na kamfen har da rawani wani lokaci na munafinci don a san musulmi ne. Kenan ashe kun sa riga musulunci da zaɓe ku kenan misali. Ba haka ba ne? Inda ɗayansu zai shiga irin na waɗancananka, kun gane? Ka yi shiga irin na waɗancananka ka zo Kano, wani tsoho zai ce wannan ai kafiri ne. Ka yi shiga irin na can ka je Sokoto ka liƙa posta, sai ce a wanga walla kahiri na, ba ni zaɓanai kahiri na. To amma sai kai shiga irin namu don a san kai musulmi ne. Ashe kuna ci da musulunci, wasu ku sannan ku ce ba addini a musulunci, ba siyasa a musulunci. Muna faɗin wannan don mu san kuskure ne, mu kiyaye lafazin da za mu faɗa. Su abokanan zaman mu sun taɓa nuna maka ba addini a siyasar su? Sun taɓa? Cocinsu a fili suke yi, ba sa shayi. Fastocinsu su shiga su yi magana, su yi kamfen, su zagi musulmi ƙarara, ba mai cewa ƙala. Ba ka jin munafinci sai musulmi. Karma kullo don Allah ya hankali. Wani irin hankali? Ai hankali shine a faɗi gaskiyar magana ta ƙare. Kai ne baka fahimci haka ba saboda idan ka ya rufe kana son kai mulki. To mu kiyaye. Addini shine jigon rayuwarka. Allah ka sa mu kiyaye shi yadda Allah ta'ala yake so. Wa kafa billahi shahida. Allah shine maishi akan shaida cewa manzon Allah lallai manzo ne na dukkan duniya. Shin kuna tsammani saƙon manzon Allah ya taƙaitu kan mutane ne kawai? Har da aljannu? Har da aljannu. Kun gane ko? Har da aljannu. Domin aljannu da suka ji ana karatun Quran suka ce an sito.